To babban matsalar da ake samu a alwala shine yin ta karɓaɓɓiya. Wani a gangan jiki ne ike babba, amma alwalarsa in dai zai wanke maka hannu, wana ji da kyau ko, zuwa nan, to daga nan yake farawa. Wai shi tunaninsa ai a lokacin da zai fara alwala ya wanke zuwa nan. Saboda haka bayan ya wanke fuskar shi zai wanke hannu, sai ya fara daga wuyan hannu nan zuwa nan. Wannan ya yi kuskure, zai sake sallolin da yi akan haka, saboda ya bar nan. Shi wanke hannu daga nan zuwa wuyan hannu nan, wannan sunna ne lokacin fara alwala. Wanke shi kuma daga nan sama zuwa gwiwa hannu, shi kuma farilla ne. Kun gane magana ta da ke ko? Saboda kada mutum ya ɗauka yana sukola ne a gidan shi, yana wanki ne a gidansa, ta yadda ya yi jiko ya yi kaza. A'a, yanzu lokacin da ka wanke iya nan, ka wanke na iya nan. Yanzu da za ka wanke kuma za ka faro daga nan ne zuwa nan. Sannan wannan ƙashin ya shiga ciki inda za a wanke. To anan ne sai ga wani nan gefensa ga lam'a nan, nan gefe ga wuri bai samu ruwa ba, ga shi nan dai haka nan tsakiya. Sai ga mutum ya yi alwala amma tsakiyar shi nan ba ta samu ruwa ba. Wannan yana da hatsari. Hakan nan fuska, fuska in ka tashi wanke fuska tana da ɓangarori guda biyu, akwai tsawo akwai faɗi. Tsawon fuska shine daga matsarar gashi al-mu'tad. Idan aka ce al-mu'tad shine wanda aka saba. Kenan mai saiko, mai sanko ba sai ya fara daga nan ba. Ba wai zai fara daga inda gashin shi yake ba ne. A halitta da Ubangiji subhanahu wataala yayi wa dan adam, gashin shi yana farawa ne daga nan, goshi yana farawa ne daga nan. Saboda ko da yana da saiko ko bai shi da saiko, daga nan zai fara zuwa ƙarshen muƙamuƙi nan. Tsawo kenan. Faɗi daga kunne, kunnen dama zuwa kunnen hagu. Shi ake buƙata mutum ya tabbatar ya wanke su lokacin wanke fuska. In mutum bai wanke su ba, bai wanke fuska ba. Dole ya tabbatar da wannan. Saboda haka mutum ya zo ya wanke fuska iya gira, iya nan, ko iya nan, ko iya nan, ko ya wanke gashi gefen gefen haka bai samu ruwa ba, alwala shi bata yi ba. To kuma ku lura da kyau, da an ce alwala bata yi ba, to kai tsaye sallah bata yi ba. In dai an ce ma alwalarka bata yi ba, to ana ce maka fa sallaka fa bata yi ba ne. Amma idan aka ce sallaka bata yi ba, ba lalle ba ne a ce alwalar bata yi ba. Mutumin da yake sallah sai yi magana, sallah ce ta lalace, amma ba zai sake alwala ba, kawai zai sake kabbara ba sai ya sake alwala ba. To amma da zara an ce alwalarka ba ta yi ba, to ana nufin sallarka ba za ka sake sallah ne kai tsaye. Saboda kai yana da kyau a gane. Hakan nan wani in ya tayi shafar kai, wani sai baka taba gano wani yayi haka ba, haka alhalin kuma shafar kai gaba ɗaya ake yi daga nan inda ka fara wanke fuska zuwa ƙasa. To wanka tayi shafar kai daga nan ɗin za ka haɗa hannayenka zuwa haka. To abin da nake so mu gane, shafar kai, abin nan wanke hannaye da wanke fuska. Wanke hannaye ana yin sau uku ne, wanke fuska ana yin shi sau uku ne. Waɗannan sau uku, yin farko in dai ya gama ko ina da ina ya zama wajibi, na biyu da na uku sunna ne. Amma idan na ɗaya bai gama ba, to na biyu yana na a matsayin shi na wajibi. In dai mutum da ya wanke fuskar shi wankewa farko bai gama haɗawa duka ba, to wankewa ta biyu tana na a matsayinta na wajibi. Domin amma idan ka gama wanke fuskarka a wankewa ta farko, to na biyu da na uku tana matsayin sunna. Shi fa'idar haka, idan kana so ka riski sallah, an tada sallah ko an yi haka, shin za ka yi alwala ɗaiɗai, za ka yi biyu, ma'ana wurin wankewa uku uku za ka wanke yi so biyu don ka ɗan rage abin nan? Eh, za ka yi so biyu ne idan ka tabbatar da na biyun ya gama. Amma idan na biyun bai kammala ba, dole ka je na uku. Idan na ɗaya bai kammala ba, dole ka je na biyu. In na biyu bai kammala, bai wadatar ba, dole ka je na uku. Sannan kaga fuska akwai gurbin rami na ido, akwai karan hanci, karan hanci kuma akwai wannan ɗan wani tozo a nan.
Dole ka tabbatar. Goshi kuma akwai naɗe-naɗe, za ga wani fuska shi ta ɗan harhaɗe haka. To dole ne ka tabbatar da ka dirza ko ina da ina ya shiga. Babu gaggawa a sallah. Da kai gaggawa ka kammala alwala ka je ka riski sallah alwalar ba ta yi ba, kaga sallah ba ta yi ba. Ƙwara ka tsaya ka yi alwala ka daidai ka rasa sallar, ka rasa wannan jami'i din, afwan, ka rasa wannan jami'i din, ko ya rasa wannan jami'i din. Da yawan mutane suna barin sallar su ne a wurin alwala. Wasu dama tun a wurin tsarki suka batta, wasu kuma sun taso da alwalar daga wurin tsarki, amma daidai alwala a nan suka bar sallata su. Subhanallahi afu. Uwa uba shine a zo wanke kafa. Wanke kafa ana wankewa ne zuwa wannan gwiwar kafan nan, wannan gwiwar haka nan ake, ka tabbatar da wannan gwiwa ta shiga inda mutum zai wanke. To amma sau nawa kake ganin mutum nan ɗin shi bai samu ruwa ba, gefen nan ɗin shi bai samu ruwa ba? Ina son mu gane alwalan nan ba al'ada ba ce, ba gargajiya ba ce, koyanta ake yi, koyo ake yi. Shi kuma koyo yana da fuska da dama. Za ka iya samun malam, malam bari in yi alwalan nan ka gani, sai a yi min gyara a ciki. Ɗaya kenan. Malam yi min alwalan nan in gani. Kuna jina da kyau ko? Kaga akwai ka yi shi ya gani sai yi maka gyare-gyare. Ɗaya kenan. Akwai kuma shi ya yi kai ka gani. Duk wanda kake ganin zai fi maka sauƙi shine. Kar mu taɓa jin alwalan nan gargajiya ce ko wata al'ada ce ko wani wankan zuwa kasuwa ne ko zuwa ofis ko kaza. A'a, in mutum bai yi shi ba sallar shi ba ta yi ba. Saboda sai a kiyaye.